Bayar da sirri na samun kuɗi, ma'ana na samun dukiya wanda zaka samu rufin asiri, zaka samu kuɗi fiye da yadda hankalinka zai ɗauka, albarka Annabi Muhammadu. Wanda nake cewa ana neman namijin goro ko ana haɗawa da shi, in ba ku manta ba akwai shi cikin page ina, wanda mutane suna ta magana, suna timin comment cewa malam kazan nan ya yake, kazan nan ya yake. Wallahi malam, in dai ka haɗa wannan sirrin, albarka Annabi Muhammadu, sai ka mun addu'a. In dai ka haɗa shi, a cikin babban page ina na ɗora shi mai suna Alifan Fada Jibe, in kai searching zaka same shi, da wasu kaya nawa mai dabbura dabbura wanda ake haɗa da namijin goro. So wallahi in dai ka yi wannan sirrin, kowa yake ka san ka samu kuɗi. In dai ka yi shi, ka san sai ka samu. Na ba da sirri na alƙara'atu, wanda shi ma sirri ne wanda yake na samun kuɗi. Shi ma duk wanda ya yi shi, wanda ake buɗe narin, wanda ake zuwa mimun ɗin narin hamiya mimun ɗin a buɗe a sa 50,000 ko ka sa kuɗin da kake so. Shi ma in dai duk wanda ya san ya ɗauki wannan, wallahi ya san gaskiya na ba da kuma ya yi. Sannan na bayar da sirri wanda yake abinci ba zai yanke a gidan mutum ba. Duk wanda ya ɗauki wannan, shi ma ya san billahi ko Fir'auna ya ka sai kamun addu'a. In dai abinci ne a gidanka, wallahi ba zai taɓa yankewa ba, alfarman Muhammadu Rasulullahi. Abinci ba zai yanke a gidanka ba. To don haka jama'an manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wani sirri shi ma za ku ci arzikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana rubuta wata aya cikin Alƙur'ani kafa ɗaya, kowace irin kalar aya ce za ka ɗauko ta ka rubuta kafa ɗaya. Idan ka ɗauka misali, kana iya rubuta qul huwallahu ahad kafa ɗaya tun daga farkon ta har ƙarshe, ko ka rubuta qul a'udhu birabbin nas ko qul a'udhu birabbil falaq. Amma ana son wannan bayan shan ruwa ake son ka rubuta wannan aya kafa ɗaya ta kowace irin kala aya ce. Sai ka roƙi Allah. Idan ka rubuta ɗin ka wanke, bayan shan ruwa kenan, da ita ake son ka fara shan ruwa. Sai ka roƙi Allah ka ce, Allah, ina tawassali da manzon Allah, na yi azumi ibada ce. Allah, ina so ka rufa man asiri, ka bani kaza da kaza a cikin wannan watan da abin da zan yi hidima. Wallahi malam, in ka yi a yau ɗin nan, a gobe zaka ga canji a cikin lamarinka. Kowace irin aya ce, in dai a cikin Alƙur'ani take, ka ɗauka kawai, ko ka ɗauki sura ɗaya ko ka ɗauki aya ɗaya complete ka rubuta. In dai ka yi wannan, ka rubuta, ka wanke, ka sha, alfarman manzan Allah da niyyar da kai, Allah zai biya maka wannan buƙata a lokacin da ka sha ruwa. A ce madadin ka sha ruwa empty, shi ka fara sha, da izinin Allah, Allah zai biya maka buƙata. Sannan ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Wanda duk yake da buƙatar sabulu kamar na jalabi da dafa'i ko na hayaki na ɓangaren dafa'i, jalabi da sauransu, ko kuma ɓangaren zobe da na yi bayani akai, duka akwai haɗaɗɗu, ko muna ba da su ne a cikin farashi mai sauƙi. Duk inda kake a faɗin duniya, albarkan manzon Allah za a iya tura maka da shi. So da haka ina muku fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzon Allah. Albarka azumin Ramadan, ai mana sharing dan al'umman manzon Allah ta ƙari. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, masoya manzon Allah.